ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kaddara mu sake dawowa a wannan majalisi a nan Masjidus Salam da ke Basura a Yamai, inda muke da darasi a daidai wannan lokaci na tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Za mu ci gaba kenan daga inda muka tsaya. A yau muna dare na 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A jiya mun tsaya a aya ta nawa? Ta 20 ce?
فإن حاجوك.
Mun karanta fa in hajjuka ko kuma ne za mu tashi?
Nan ne za a tashi.
Yawwa, kenan aya ta 19 muka tsaya. Za mu tashi a aya ta 21. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, in kuna tuna jiya mun karanta ayar da Allah ke cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Wannan aya ce wadda ta kaɗe ta Allah, ta nuna cancantar a wurin Allah a bauta shi kaɗai. To bayan ya yi bayanin cewa shi kaɗai ya cancanci bauta, sai ya ambaci da mi za a bauta mai, shi ne ce inna dina inda Allah islam. Ma'ana bayan Allah ya nuna shi kaɗai ya cancanci bauta, to kamar ka yi tambaya, to ya Allah, da mi za mu bauta maka, ya za mu bauta maka? Sai Allah ya ba da amsa ce inna dina inda Allah al-islam. Lalle addini a wajen Allah wanda Allah ke karɓa, wanda ake bauta ma Allah da shi ya karɓa, shine addinin musulunci. Mun yi bayani a kai ba. To a wannan ayar sai Allah yake cewa fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba. Idan ka yi musu bayani, ka zo musu da ayoyi cewa da Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, kuma in ana so a bauta mishi dole a yi musulunci, A shiga addini na musulunci. To idan mutane suka yi jayayya, suka yi taurin kai, fa in hajjuka ay jadaluka fi risalatil islam, in suka yi jayayya da kai kan kasancewar musulunci shine addini wanda shine kada Allah ke karɓa, to fa qul, kai ka ce musu, aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba. Ka ce musu, to ni na sallama ma Allah, na miƙa wuya, ni addinin musulunci shine zan yi. Wa man ittaba'an, su ma waɗanda suke biya ta, duk wanda ke biyayya gare ni, wanda ke bi na, wanda ya yarda da ni manzo ne daga Allah, to shi ma ya miƙa wuya yana yin musulunci. Kaga a nan in ka haɗa wannan ayoyi guda uku, sai ka tashi da tambayoyi cikin kabari wanda ake yi ma bawa: man rabbuk, wa ma dinuk, wa man nabiyuk. Dan cewa ma dinuka, kaga can shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Man rabbuka kenan. Wa ma dinuka, inna ad-dina inda Allah al-islam. Wa man nabiyuka, gashi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ke cewa fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, to ya yarda cewa Annabi Muhammad shine manzon shi kenan. Kaga nan an samu natijar abubuwa guda uku wanda ake ce ma al-usulul salasa, wanda babban malami ya yi littafi a kai, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, littafin da yake ce ma al-usulul salasa, wanda ya gina su akan wasu wato muhimman bayanai wanda za su sa mutum ya san wane ne Allah, ya san menene addininsa na musulunci, ya san wane ne annabinsa, domin ya samu damar amsa waɗannan tambayoyi a ranar tashin kiyama, saboda zai rayu akan wannan. Duk wanda ya rayu akan cewa Allah kaɗai cancanci bauta, kuma ya bauta ma Allah shi kaɗai ta hanyar addinin musulunci wanda aka gina akan koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to tabbas zai amsa waɗannan tambayoyi a cikin kabarinsa. Shi yasa wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ya zama musulmi kenan. Fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi, ay akhlastu nafsi wa ibadati lillah. Na keɓance kaina da ibada ta ga Allah shi kaɗai, ba ni bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini. Kace musu ni Allah kaɗai nake bauta ma, yana tsarkake masa addini gare shi kaɗai. To sai Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ma waɗanda aka baiwa littafi, su ne Yahudu da Nasara, wal ummiyin, da kuma ummiyai, su ne waɗanda ba su ne mushrikan Larabawa kenan, su ne wanda suke ba su da littafi, su ne ummiyai. Ka ce musu, ya kai manzon Allah, a aslamtum, shin kun ko miƙa wuya, ku kun sallama kun shiga musulunci, shin kun miƙa wuya? Fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan suka riga suka sallama suka bi addinin musulunci, to sun shirya su ma. Wannan yana nuna maka in ba Yahudi ya bar Yahudanci ya shiga musulunci, to ya zama me? Ya zama musulmi, ya zama mutumin ƙwarai, ya shiryu. Haka Kirista, shi ma in ya bar Kiristanci ya shiga musulunci, to wannan Kiristanci da ya yi ba za a kama shi da shi ba. Kun gane ko? Shine fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan suka riga suka bi shari'a, suka yi shiga addinin musulunci, to sun shiryu. Kaga aka ce Annabi ya ce mawa da Yahudawa da Kiristoci da mushrikai wanda ba su da malin tahi da suke duka, wayannan da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafe su. Wannan yana ishara ga kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai aiko shi ga dukkan mutane, ba a keɓance shi ba ga wasu al'umma na daban. Tunda aka ce shi wa kullil ladina utul kitaba, da Yahudawa da Kiristoci duka sun shiga, wal ummiyina, da wanda ma ba a ba su littafi ba, sauran bayan gaba ɗaya.
Duka. Tunda dama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aikon saƙon shi gama gari ya shafi kowa da kowa. To a nan Allah ya ce mishi ka ya ce ma Yahudawa da Kiristoci da sauran mutane, shin sun ko miƙa wuya su shiga musulunci? Idan sun miƙa wuya sun yi musulunci, to sun shiryu. Idan kuma suka kiyawa, wanda ya ce shi musulunci bai shahe shi ba, kamar ba Yahudi ya ce a musulunci wannan naku ne, mu banu Isra'il da abin da za mu yi. Mene sakamakon su? Fa in tawallaw, eh mene sakamakon su? Fa in sai ce mi wa in tawallaw ay arabu, idan suka juya baya, suka kiya, suka ki shiga musulunci, ba Yahudi ya ce a shi Yahudanci zai ci gaba da yi, da shi zai bauta ma Allah, kuma yake tsammanin ranar gobe kiyama da shi zai shiga aljanna. Haka Kirista ya ce ba zai shiga musulunci ba, zai ci gaba da bauta ma Allah da Kiristanci. To idan suka yi haka, ko mushriki ya ce shi mai musulunci zai ci gaba da addinin iyaye da kakanni, to menene sakamako? Fa inna ma alaikal balag. To kai ba komi ke kan a kanka ba in ba isar da sako ba. In ka isar da sako, wanda ya kiya ƙyale shi, shi ya sani. Lasta alaihim bi musaitir. Ba a kawo ka ba dan ka tilasta su sai sun shiga musulunci. Abin da aka tilasta ma shine ka isar da sako, ka ce musu Allah ya aiko ka da musulunci, kuma su zo shi shiga musulunci. Wanda bai shiga ba ya gane kuransa. Wannan shine aikinka. Amma bayan wannan, wanda ya kiya ba laifinka ba ne, ko ba haka ba? Wa in tawallaw fa innama alayka albalagh wa ma ala rasuli illa albalaghul mubin. Shi manzo baya ba komi ne a kansa ba, baya da haƙƙin ya tilasta mutum sai ya shiga addini. Afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin? Kai ne zaka tilasta mutane sai sun shiga addini? Kai abin da ke akan ka shine ka isar da sako. Amma duk wanda ya ce ba ka isar da saƙon ba, to sai ka yaƙe shi. Sai dai a yi faɗa da shi. Bai yiwa ya ce shi bai ya shiga musulunci ko ba ya bari ba wani ya shiga. To yanzu sai dai sai a ɗau makami a yaƙai. Shi ne jihadi. Jihadi kenan abu ne wanda yake nan wanzajje ila yawmil qiyama, amma ana yin shi dai da tsari. Daula ce ta musulunci wanda jagora na musulunci, wanda ana da'awa, ana yada musulunci, wanda wani na zo wani gari sun ce ba su karɓar musulunci, an musu da'awa. Idan sun yarda sun sallama, sai a ƙyale su in sun shiga musulunci. In ba su shiga ba kuma suka ce su ba su cutar da musulmi, to in masu biyan jizya ne a amsa, sai a amshi jizya a ƙyale su su ci gaba da sharholiyarsu. Amma ba haka ba, ba jihadi irin wanda na yan shi ne ba, yan sa rai masu zuwa su iske mutane na sallah suna kashe, ko kawai ka gama da mutum baka san hawa ba, baka san yana sallah ko bai sallah ba, baka san musulmi to ko ba musulmi ba ne, wa ce ma in ka gama da mutum kawai ne ka kashe ka ce Allahu akbar? Haka ake jihadi. Fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al-balagh. Idan suka juya baya, to kai ba komai ne akan ka ba in ba isar da sako ba. In ka isar da sako, to ka cika mission ɗin, abin da aka turo ka da shi, aikin ka ya riga ya cika. Wallahu basirun bil ibad. Kuma Allah mai ganin bayi ne. Wanda ya yarda Allah ya sani, ya gan shi. Wanda ya kiyama Allah ya gan shi, ya sani. Wannan basir, shi basir shi ma nau'i biyu ne. Akwai basir wanda yake ma'anar gani, gani na ido. Akwai kuma gani na ilimi, na sanin abu. Gane ko? Kamar a yanzu ba ka san wurin aikin ka ba misali, ka san ciki da bai, ka san komi, ka san inda ka ajiye kaza, ka san inda ka ajiye kaza, ko ba ka can, ai a cikin ƙwallonka ko a cikin tunaninka kana kamar kana gani cikin wurin. To wannan gani ne na ilimi, na ka san abu ciki da bai, ka san shi. Sannan akwai gani na ido, akwai yana ga muka kana gani. To Allah basirun bil ibad, Allah yana da wannan, yana gani. Allah ya sifanta kansa da gani. Na Allah mai gani ne, kuma ganin Allah baya da iyaka, ba abin da Allah bai gani.
Sabanin halittu. Eh, za ga na farko ba ka ganin bayan ka, sai ka juya. In an yi dare sai ka sa fitila. Kuma in shekaru suka ɗan ja sai ka nemi ‘yan lule ka a ɗan dan ɗan rubutun ma sai ka ba ba ka ba. Wani kuma ganin ma sai a ɗan amshi, sai ka gan shi da ‘yan sanda yana yawo. Ha? To ganin Allah haka yake? A ta'ala Allah wa. Sannan shi gani dole sai da ido ake gani ko ana iya gani ba da ido ba? Yanzu da aka ce Allah yana gani, shin wannan ya lazumta Allah yana da ido? Ha? Bai lazumtawa. Sai dai wasu ayoyi sun nuna Allah yana da idanu guda biyu. Mun gane ko? Da Allah ce tajri bi a'yunina. Mun gane ko? Fa innaka bi a'yunina. Allah ya nuna yana da idanu. Mun gane ko? To Allah yana da idanu kuma Allah yana gani. Amma wai ba dole ba dan an ce Allah yana gani dole sai ka ce mishi to tunda yana gani kenan yana da idanu. A'a, tabbatar da idanun wani nassi ne yake baka shi. Kamar da Allah in an ce Allah yana shi, to amma kana dalilin Allah yana da kunne? Baka da hadisi ko aya wanda ya ce Allah yana da kunne. To amma yana ji ko bai ji? Ha?
Yana ji.
Yana ji. Dan ko ƙasa wannan da muke bisanta, ranar lahira ba sai ta shaida ba ta ce wane a rana kaza a wuri kaza yayi kaza. To ina idan ta, ina kunnen? Ha? Mun gane ko? To da haka mu'amalantar sunaye da sifofin Allah to shine ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, ka kore wa Allah abin da ya kore masa kansa, abin da ya shiru kuma kalkace shi shigi. Ko ba mun gane ai ko? To wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne, mai ganin bayansa ne. Sai Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah. Aiki nawa? Nawa? Ku ƙirga mu ayyukan da suka yi. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi nawa? Daya. Wa yaqtuluna an-nabiyya biyu. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas nawa? Uku. To ku tsaya ku ji sakamakon su. Wa bashirhum bi azabin alim nawa? A sakamakon da ke ga kuma ha?
Na fara.
To ku tsaya haba. Allah ce lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, suke kafirce ma ayoyin Allah, suke bijire ma ayoyin Allah, su ce ba su yarda ba, su karyata. In annabi ya fito da aya su ce sihiri ne, in ya zo da mu'jiza su ce sihiri ne, kaza kaza, su karyata. Wannan su ta nawa? Ta farko, karyata ayoyin Allah. Abu na biyu, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, bighairi haqqin, kuma suna kashe annabawa ba bisa haƙƙi ba. Ai dama ba a tunanin ana iya kashe annabi bisa haƙƙi. To da wannan shi yasa malamai suke cewa wannan bighairi haqqin kamar dan an ƙara nuna na aikin su ne, dan dama ba a iya tunanin hal wani annabi zai ci haƙƙin wani hal ya cancanci kisa. Dan a nuna munin abin da suke yi, cewa da suna kashe annabi ba da ka ko da a haƙƙinsu na zalunci annabi bai taka musu, amma suna kashe annabawa, wanda ba ƙaramin sabo ba ne mutum ya kashe annabi. Shi yasa annabi a wani hadisi yake cewa mafi sharrin mutane shi ne wanda ko annabi ya kashe shi ko ya kashe annabi. In kana neman mafi taɓewa a duniya, to ka nemo mutumin da annabi ya kashe shi. Dan annabi bai kashe mutumin ƙwarai, ko kuma wanda ya kashe annabi. Wannan mummunan aiki. Kaga aikin su mummuna na nawa kenan? Eh? Na biyu. Na farko kare ta ayoyin Allah, na biyu kashe annabawa. Na uku shine wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti ay bil adl, kuma suna kashe waɗanda suke umarni da adalci, Dan an ce ayi adalci sai su kama su kashe duk wanda yake musu. Eh? Kenan bayan annabawa akwai wasu mutane wanda suke cewa ayi adalci, su ne ba su ne malamai magada annabawa. Eh, wanda zai zo ya ce abi Allah, abi manzan Allah, kuma a tsaye da adalci, kada a cuci kowa, a bar 419, a bar toge, akwai a bar ha'inci, a bar juyi shaida, a bar hukunci ba da adalci ba. Zai sai kai ka sha mutane kai, sai a kama a kashe. Wannan al'ada ce ta azzalumai wanda suke da al'adar kashe malamai. Duk wani malami wanda yake yaƙi da ni da rashin adalci, amma ta hanyar da ta dace. Da akwai malamai suna yaƙi da adalci amma ba hanyar da ta dace ba. Tunda musulunci akwai ƙa'idodi wanda ake isar da saƙo gwargwadon wanda ake so a isar da saƙo. Ba ilimi ba ne na addini ko ba shiryawa bace ta addini. Dan kana malami a ce wani jagora ya yi wani abin da ba daidai ba, sai ka zo gaban mutane kana faɗi. Wannan ba shine wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Man arada an yansaha li sultani fala yubdihi ala aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so yayi nasiha ga jagora, to kada ya yi shi a gaban jama'a, ya je ya keɓanta daga shi sai shi, ya ce Allah baka nasara, abin da ake kaza bai dace ba a cikin ƙasa ta musulmi, kaza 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 kaza. In ya ɗauka ya yi aiki, alhamdulillah. In bai yi ba, wa ma ala rasulil illal balagul mubin. Kuma haka ka isa da sako kuma kai ba ka zarce wani ku, amma ka zo gaban jama'a kana mun kaza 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 kaza, ana takabbara. Wannan ba shiryarwa bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba jarumta bace. Eh, in jarumta kake ji sai ka buga mota, sai ka iske su can. A ce ina za ka kace wurin oga zai lahiya, ka ce eh, nasiha na zo mai ka faɗa masa. A dan ne eh, dan ba su bari a dai, to sai a zo waje a faɗi. Eh, ka gwada ka je za ka waɗi suka hana ka. Sau da yawa wanda suke ce an hana su ba, ko sun je ba a barin su, sun je ne ba ko kuma ba su san wanda in ya je za a barin shi ba, su je su gaya mishi su ce in ka je, tun da kai kana da damar zuwa, in ka je gashi gashi babu su. A ya dai ba ji. Eh, kuma me ya nuna maka in ka faɗi a nan zai ji? Eh, kuma da kila ka saba ma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ai Annabi ya san tana wani ba a bar shi ba, amma ya ba da ka'ida. Idan kai ya hana ka ka je, to me naka? Zuwa za ka yi ka yaƙe su don ka shiga. Kenan hanyoyi da ake bi, hanyoyin da suka dace, in kai ba ka iya samun ka je, sai ka nemi wanda yake saurare. Eh, tunda ba bai yiwa a ce wani shugaba bai da wani ko malami ko wani wanda yake jin magana shi. Tana kai za a hana ka zuwa dan dama an san ka da gandaga mai. Amma an san ka da adalci da kamala. Ta ko nan kusa kusa karanta tarihin Abubakar Gumi. Yadda shugabanni yake musu kwarjini da sun ce zai zo. Haka Abacha yake, ya ce shi da kun Abubakar Gumi ya ce mishi gobe zai zo, to kwana zai yana tunani. Don shi na ɗaya in ya zo baya zowa don maslaha kai shi, bai zuwa ce ina son a biya mun buƙata kaza, a'a, shi maslaha al'umma ce. Zuwa zai ce a cikin ƙasa gaskiya ya kamata wuri kaza akwai matsala kaza, ya kamata a sa baki a gyara. To da yake shi mutum ne wanda ya riƙe darajar shi, sauraron shi kuma yana musu baki. Shi ne kuma in ya zo in ya ce yana so a yi kaza, in ka ce mishi je ka a yi ta zai a yanzu ka kira wanda Yake da haƙƙin abun, ka gaya mishi a gaba na aiki. Dole a kira minista ce to akwai matsala kaza a wuri kaza, a je a kira. Sannan kuma in ya tashi, in aka ba shi wani abu na kuɗi ko na wani abu, ko ya ƙi amsa, ko kuma in ya amsa da ya hito bakin ƙofa, wannan masu ɗan gadi gadi zai ce ga gashi na araba shi ya tsaye shi. To shi yasa inda yana da kwaɗayi da ba su ɗaukar shi da daraja. To kai ma in ka siffanta da kwaɗayi, da ka zo an ba shi kana yan duke duke, kuma sai ka zo bisa mimbari kana yan zage zage, ka ga kai ma abun sai contradictory. Inda ka riƙe mutunci ka, ba inda za ka je ka ce kana son ka ga wani ya ce ba ka zuwa, musamman in an san ka da kimar ka. Da haka kuma ba hikma ba ce kai ba a san matsayin ka ba ka zo ce sai ka je ka yi wa jagora. Kamar ni yanzu na tashi in je can, amma san da zamana. Amma akwai malaman da shi bayan su yake sallah, ya san su. In suka je suka ce mishi suna so su gane shi, zai yarda ko ba zai yarda ba? Ai ba ta ake ba kowa ne zai tashi ya yi. Ai kowa yana yin abin da yake da iko ne a kai. Kuma Allah ya ɗora ma kowa abin da bai iya. Dan kana wa'azi ba ka cewa ko ina sai an baka incin ka shiga dan kana da'awa. To tunda baka da wannan damar kuma, to ba baka dama kuma ka zo ka ɗauki mikro ka shiga jama'a ka yi ta caccakar jagorori da shugabannin mutane. Tunda wannan walakanta su ne kake a idon jama'a. Shi kuma wani iko wani Allah ne ke ba da shi. Sannan da ya ba da shi sai ce a mutunta wanda Allah ya ba. Ba wai su kin ba ne kake mutunta, abin da matsayin da Allah ya ba su ne kake mutunta. Tunda an ba su da wannan mukamin ne, na roƙa da su. A shi ma mutum ne, kai mutum ne, amma matsayin da Allah ya ba shi shine Allah yana ba da shi ne ga wanda ya ga dama. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Za mu karanta ta nan gaba. Da haka kan mu tsawaita, sai ya ce mi wa ya'muruna wa yaqtuluna
ويقتلون الذين
dina ya'muruna bil qist minan nas. To akwai wanda suke da al'adar kashe waɗanda suke umarni da kyakkyawa. Eh, za ka ga wasu dan suna karantarwa, kuma ba ma wai hukuma ba ce yawanci suke kashewa. Kamar akwai wanda zai zo ko da 'yan Boko Haram, ai malamai da suke wa'azi suna cewa abin da suke ba daidai ba, ba sun sha musu barazana ba, wasu sun kashe ba, ko ba haka ba ne? Dan sun ce abin da suke ba daidai ba ne. Malamai da suke ce musu abin da suke ba daidai ba ne, khawarijanci ne, kaza kaza, sai su ce ai sai sun ga bayan, ko ba haka ake abin ke faruwa. To wannan suna da wannan sifa, ya yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Sai ce fa bashirhum bi adabin alim. To kai musu albishir da azaba mai radadi. To kamar yadda nace ɗazu da na lissafo laifukan da suke yi, laifi nawa ne? Guda uku. To bari mu ga sakamakon nasu guda nawa ne. Na farko gashi an ce fa bashirhum bi azabin alim. Menene fa bashirhum bi azabin alim? Kai musu albishir. Menene albishir? A shi albishir kalma ce wanda ga al'ada ana amfani da ita don baka labari mai daɗi, don a sanar da kai wani abu na alkhairi da zai same ka ko da ya same ka, a ce albishir. Baka sani ba sai a zo a baka albishir. Baka nan matarka ta haihu, sai aka zo ce ma albishir, sai ka ce goro, ce matarka ta haihu dan tawaye shi kenan. Ko kuma abin da kake nema ka samu, ka yi brevet ko ka yi bac, ka yi dole da ta baka sani ba, sai aka zo ce kai ne premier center, albishir, baka sani ba. Kaga an gaya ma labari mai daɗi ko ba gaya ma ba? To albishir ana yin shi ne ga abu wanda yake daɗi, labari mai daɗi sai a ce albishir. Amma mara daɗi ana ce albishir? Ka zo ka ce ma mutum albishir, baban ka ya mutu. Ai kaga wannan ne ko ya ce yalla baka iya Hausa ba ya ɗan ƙyale ka, ko kuma sai an raba ku kai da shi. To na an ce musu albishir a matsayin gatse. Kun san gatse ko?
Fa bashirhum bi azabin alim, ka musu albishir na azaba mai radadi. Maimakon a ce musu fa anzirhum, ka galgade su, ka musu galgadin za su samu azaba, a fa bashirhum. Tunda ta aka yi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa ma anta illa in anta illa nadhir, nadhiran wa bashiran, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nadhiran, bashiran lil mu'minin wa nadhiran lil kafirin. Kana albishir ga mu'minai da za su shiga aljanna, kuma kana menene, ka zama nadir, mai galgadi game da masu bijirewa suna kafirci cewa da wuta za a sa su. To nan maimakon a ce musu fa anzirhum bi azabin alim, sai ka ce fa bashirhum bi azabin, ka musu albishir a matsayin gatse, kamar ironi, bi azabin alim. Wannan shine abu na farko, a musu bishara da azaba mai radadi. Sai ce ula'ikal ladina habitat a'maluhum. Matsala ta nawa kenan? Sakamakon su na biyu, ula'ikal ladina habitat a'maluhum, wayannan su ne wanda ayyukansu suka riga suka lalace. Ay batalat a'maluhum alhasana mithlu silatur rahim wa ghayriha fala thawaba lahum. Abu na biyu da za a musu shine, sakamako na biyu shine ayyukansu za a lalata su, hatta ayyukansu na ƙwarai sun lalace. Ma'ana duk wani abu da suka yi, ko da sadaka suke yi, ko da suna sada zumunta, suna taimaka ma gajiyayyu, amma suka aikata wayannan ayyukan, to wancan ayyukan sun rusa wannan aiki, wanda aikin ba zai komi ba, an lalata shi. Kamar da kasan shirka na lalata komai. Duk wani komai alheri mutum zai zo kare ta aya guda ta Allah, me ya amfani aikin da ya yi? Tunda walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk wanda ya kuskure yi shirka, to kwata-kwata aikin da ya yi na alheri duka ya lalace. Ko da shi ne, ko da babban musulmi ne, sai ya zo yi shirka, to wannan musulunci da ya yi da ya tashi da aiki. Ballantana wani abu da daban don ciyar da gajiyayyu da sada zumunta da kula da iyaye kaza kaza, duk wannan abun baya amfani. Fi duniya wal akhirah, a nan duniya ko a lahira, babu ba yadda za a yi su amfani su, ayyukan su duk sun lalace a duniyance kuma a lahirance. Wa ma lahum min nasirin, ga abu na uku kuma, ba su da mai taimakon su, ba su samun wanda zai fitar da su in sun shiga matsala. Wannan tabewa da suka yi, wannan azaba da za a sa su, ba wanda ya sai fitar da su daga wannan azaba. Aikinsu da aka lalata, ba wanda zai kama ya gyaru, ko akwai? Kaga uku ba uku, laihi uku, uku ba uku. Laihinsu na farko suna kafirce ma ayoyin Allah, laihinsu na biyu suna kashe annabawa, laihinsu na uku suna kashe wanda ke umarni da adalci. Sai Allah ya saka musu da sakamako uku. Sakamako na farko shine a musu albishir da azaba mai radadi. Sakamako shine ayyukansu na alkhairi duk ya lalace. Sakamako na uku shine ba su samu mai taimako mai fitar da su daga matsala. Kun gane ko? Sai Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sai Allah ya ce: Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Ko da mai Shin baka ga ba wayannan waɗanda aka ba su wani kaso na daga littafi? To wannan ayar tana magana ne da Yahudu, Yahudawa. Utu nasiban min alkitab, an ba su wani kaso na littafi, sune ay al-yahud. Wa qad utu at-taura, an ba su at-taura. Yud'auna ila kitabillahi, kuma an kira su zuwa ga littafin Allah, shine an kira su zuwa ga at-taura. Li yahkuma bainahum, dan ayi hukunci a tsakaninsu. Fima tanaza'u fihi, ayi hukunci akan abin da suka yi jayayya a cikinsa. Thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sai wasu daga cikinsu su juya baya su kiya, suna kangarewa. To wannan ayar abin da ya faru shine kamar yadda aka karɓo daga Abdullahi dan Umar yake cewa Yahudawa sun je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa masa cewa wani namiji da wata mata sun aikata zina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, me kuka sani a cikin littafin Attaura dangane da jefe mazinata? Shin akwai zancen a jefe mazinata a Attaura ko babu? Sai suka ce ai su babu wannan a cikin littafin. Abin da ake yi shine za a kunyata mutum kuma a yi masa bulala. Eh, kunyata mutum wai sai su shafa mai gawayi a ɗora shi bisa jaki, ana yawata gari da shi ana cewa ga mazinaci, daga baya ana mai bulala. Mun gane ko? Suka ce a ai kunyata shi muke yi kuma a yi masa bulala. Sai Abdullahi dan Salam ya ce ƙarya kuke. Abdullahi dan Salam da bai Yahudi ne kuma musulmi. Eh, kuma yana daga cikin mafi nagarta daga cikinsu. Kafin ma ya zama bai Yahudi, babban mutum ne a Yahudanci, ana girmama shi. Shi yasa ran da zai musulunta sai da ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Yahudawa mutane ne wasu iri ne. Yace amma tsaya tsaya mu gwada, tsaya ka gani kai ne da kanka. Sai Abdullahi bin Salam sai ya ɓoye. Da Yahudawa suka zo sai Annabi ya ce musu, wai me za ku ce game da Abdullahi bin Salam? Sai suka ce ai dan, ya ce mutumin ƙwarai ne, dan mutumin ƙwarai. Sai ce to me za ku ce in ya musulunta? Suka ce Allah kiyaye. Sai Abdullahi bin Salam sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce ai shi ne mafi sharrin. Da zuwa suka ce shi ne mafi alkhairi. Kawai wai da ya musulunta suka ce da shi ne mafi sharrin, dan gidan mafi sharrin. Sai Abdullahi bin Salam ya ce ban ga maka ba annabi. Shi Yahudawa sai yasa yanzu wasu Yahudawa suna ba su mamaki. Wani abu da Yahudawa suke yi, wani abun mamaki ne ga wanda ya karanta Qur'ani. Su in dai saboda kansu ne to ya halatta su yi komi in dan maslahar Yahudu ne. Su sun halatta ma kansu komi. Ta suka yi ai laysa alaina fil ummiyina sabil. Ta suka yi su game da wanda ba Yahudi ba. Su a wurin su wanda ba Yahudi ba shine ummi. Suka ce duk abin da suka yi ma wanda ba Yahudi ba ba su da laifin komai. To yanzu kai mamaki suna kashe Falastinawa, suna wani suna, kai da ke bata wa kanka, kai ne kake ganin wani abu ne sabo suka zo da shi. Inda ka karanta Qur'ani wannan duk ba zai baka mamaki. Mutane ne wanda Allah ya ba mu labarin su ga halin su. Ai sai suka ce wai ai babu wani zancen jefewa, su abin da aka kai a kunyata mutum a masa bulala. Sai Abdullahi bin Salam yake ƙarya ce. Yace a kawo Attaura. Aka buɗe Attaura ana karantawa da mazinaci da mazinaci da mazinaciya a jefe su. Sai wani ya sa hannun shi daidai inda aka sa a gefe, sai ya karanta kafin inda ya danne da bayan inda ya danne da gaban, bayan da gaban ya karanta, ya tsallake wurin da aka ce za a jefa. Sai Abdullahi bin Salam ya ce ɗauki hannun. Yana ɗaukewa sai ga Zancen a jefe. Mun gane ko? Eh. Sai suka yarda da cewa eh, lalle akwai ayar jefewa a cikin Attaura. Sai mun Allah ce ku je ku jefe shi, je ku jefe su. To kaga su ne Allah ke cewa alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina utu nasibahu, ga wasu mutanen da aka ba su littafi, wani abu na daga littafi, wani kaso na daga littafi, daga cikin littafin da Allah ya saukar, Allah ya ba su guda, shine at-taura. Kuma an kira su a yi musu hukunci da at-tauran ba wai da Qur'ani ba, ba ta aka yi ba ku zo kuna Yahuda bari abu hukunci da Al-Qur'ani. Annabi ta yi musu menene, wani hukunci ne aka koya a at-taura. Shi ne suka ɓoye gaskiya, suka ce ba jefiya ba. Sai da Abdullahi bin Salam ya ce musu ƙarya ce, ɗauke hannunka a karanta abin da aka rubuta. Wannan ma duk akan sun ma shahe abubuwa da yawa a cikin Attaurai. Wannan shi ne ya ɗan kubuce musu, ba su shahe shi, suka bar shi original shi. Sai annabi ya ce to aje a jefe su. To shine Allah ya saukar da aya ya ce alam tara ilal ladina utu nasiban, shin ba kai gani duba ba ga waɗanda aka ba ma wani kaso na littafi, yud'auna ila kitabillahi, wai an kira su ga littafin da Allah ya ba su, liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci tsakanin su cikin abin da suka yi saɓani. Wannan sun ce jibiya za a yi, wannan sun ce abu lalata. Thumma yatawalla fariqun minhum, amma da aka ba da wannan hukunci sai wasu suka fi shi suka ce su ba su yarda, wa hum mu'ridun, suna juya baya, suna kauda kai. Sai Allah ya ce zalika, ai wannan abin da suke yi kar ka yi mamaki, bi annahum, saboda su sun ce qalu zalika bi annahum qalu, saboda su Yahuda abin da suke cewa, ai zalika al-i'rab bi sababi dhannihim wa qawlihim, saboda zaton da suke kuma suna faɗi lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Wasu a zaton su, a abin da suka kudurce cikin aƙidarsu, kuma suna nanata shi, wai su lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat, mu wuta ba za ta shafe mu ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Eh, mun gane ko? Haka suka ce, su wuta ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki kaɗan. An ruwaito daga manzo Allah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Yahudawa su wane ne 'yan wuta? Sai suka ce za mu shiga wuta na wani ɗan lokaci kaɗan, sannan sai a cire mu, sai a saka ku a madadin mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi mana shiru makaryata, wallahi har abada ba za mu maye ku ba, ba za mu maye gurbin ku a cikin wuta ba. Eh, shine maganar su, wai lan tamassana naru illa ayyamun ma'dudat. Suka ce eh, sun yarda za su shiga wuta saboda wai dan bautan malaki da suke yi, za su shiga yan kwanaki wanda ba su wuce 40 ba, za su yi wucin gadi a wuta. Daga bayan an fidda su wai musulmi za a samu. Da ne ce ku sai maka da banza. To kaga aqidar su wallan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. To wannan shine ke justify duk wannan da suke a duniya. Su aqidar su su ne ƴan aljanna. Eh, in an ce ai sai su ce sun yarda za su shiga wuta, amma daga baya za su fita su koma aljanna. Sai sauran mutane su za a dawo mana su a wuta. Wannan shine aqidar su. Shi yasa a wata aya suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Fa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah ce kul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Ta suka ai su ne iyan Allah, su ne masoya Allah, su ne wanda Allah ke son su. Sai Allah ce ma annabi ka ce musu to dan me Allah yake muku azaba da zunubin ku? In zunubi Allah yake muku azaba. Bal antum basharun mimman khalaq yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. To wannan kun ga daga cikin aƙidun Yahudawa, shi ba Yahudi a aƙidarsa shine ɗan lelan Allah, kuma duk abin da ya ga dama in yayi Allah ba zai mai azaba ba. To shine aƙidarsu. Kamar yanzu a cikin wani gida za ka ga wani yaro Shi duk abin da ya ba a ce mai komi, ko ba haka ba? Akwai gidajen da ake samu haka. Ko shi wani yaro shi ana shi da shi kawai. Duk abin da in ya je in ya masa abu ba a ƙyale shi, in ya zagi wani a ƙyale shi, in ya yi ɓanna a ƙyale shi. Wai ba sa ɓata mai rai, wai ana ji da shi, ana ji da shi. To su Yahudawa suka ce su Allah yana ji da su, shi yasa duk abin da suka yi za su ba shi lahiya. Eh, kuma Allah zai dan musu azaba ne yan kwanaki a wuta kuma ya kai su aljanna. To wannan shi yasa duk abin da bai wuce ga dama zai yi shi, ba abin da ya sha mai kai. Sai Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru, ya ruɗe su a cikin addinin su abin da suka kirkiro na ƙarya. Wannan ƙarya su suka kirkiro ta, ba inda Allah ya ce wuta za ta taɓa su kaɗan ya mai da su aljanna. Su ne suka kirkiro abin, kuma sai abin ya ruɗe su, suka kama shi kuma kankan suke aiki da shi. Shine wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru. Wannan abu sun maida shi addini, sun maida shi aqida wanda suke rayuwa a kai, suke bauta ma Allah a kai, suke koyar da 'ya'yansu. Eh, cewa da su menene laisa alaina bil ummi da sabi. Na ɗaya suka ce su game da wanda ba Yahudi ba, duk abin da suka mai, in sun kashe shi, in sun ƙwace dukiyarsa, in sun kore shi, duk ba su da laifi. Sun ce su ne wanda Allah yake so a duniya. Su ne suka ce su ne in sun shiga wanda za a hidda su sai a sa sauran mutane su su kai aljanna, su kaɗai za su aljanna. To wannan duk yana cikin aƙidar su, kuma su suka ƙirƙiro shi, suke bauta ma Allah da shi, kuma suke dora ƴaƴansu a kai. Don haka ba Yahudi in dai an ce ma wannan ba Yahudi ne, duk abin da ya kalka yi mamaki. Eh. Shi yasa ai shi Hitler lokacin na da ya tashi ta yi zai ɗan rage su ko? Eh, aka ce saboda me ya ce? Saboda miyagun mutane duk inda suka zauna ba a zama lafiya. Yace shi bari ya ɗan ƙare da su. Akwai da suke cewa mata ya zai kashe duka ya bar ƴan kaɗan. Aka ce don me za ka bar ƴan kaɗan? Yace dan nan gaba wanda za su zo. Yace yanzu na kashe su duka, duniya za ta zauna lafiya. Kuma nan gaba wasu in suka zo ba su san ba Yahudi yana da sharri, sai a riƙa ba shi tarihin ai Hitler ya kashe Yahudawa. Shi kuma bai ga Yahudi ballantana ya san sharrin, sai ce zan raga ƴan kaɗan wanda nan gaba za su dawo da sharri, mutane su gane a ashe mutanen da Hitler ya kashe yana da gaskiya. Eh? A to ai wannan ko wanda aka yi yau yalla ya sani abin da Yahudawa suke. Shi ne aka ɗauke su aka musu ƙasa can tsakanin Laraba, suka fitini duniya gaba ɗaya. Duk abin da suke so kuma shi da ake musu a duniya. Yanzu za ka zagi kowa ka ba shi lahiya, amma kana taɓa bai Yahudi za ka ga duk duniya ta maka ca. A Sionist, ai anti-Semite, ai amma za ka zagi kowa ka ba shi lahiya, amma kana aibata Yahudanci, ha, yanzu ka je Turai ka ce za ka aibata Yahudi, yadda za a yi sama da kai. Amma in za ka zagi musulmi, ka zagi annabi ma suka ce inci. Sai ta suka yi su a ƙasar su ƙasa ce ta inci, ya le droit de blasphémer, kuma haka suka yi, haka ma kuma yi wani ta yi France ƙasa ce wadda ya le droit de blasphémer, ko kana da incin ka zagi annabi, ka zagi Allah. Amma ko baka isa ka zagi Isra'ila ba ko bai mutu ba ma ka zage su ba, ka faɗi ma wata magana ma wanda take ɗan aibanta su, wanda ma tana da fuska biyu, tana iya zama yabo, tana iya zama aibu, ana iya a balle ka. Kuma shi da kanshi, su da kansu suke tsangwamar mutane saboda sun taɓa les valeurs de la République. Wani les valeurs de la République su ba ka taɓa su, amma ya les droits de blasphémer. Kana iya ka zagi addinin mutane ko ka zagi annabin mutane, ka ci mutuncin shi, ka yi karikatiran shi, wai wannan sayan duba.
Amma shi kwanan ga da wasu suka ce matar shi namiji ce, aka kama su aka yi. Ha? Amma wai kuma wai duwali wai ƙasa ce ne na inci, wai can da ta inci. Har ga mutum wai musulmi yana kashe kanshi sai ya je France, can zai rayu. Wai rayuwar shi can take, ya bi desert, in ya sa kishirwa bata kashe shi ba, 'yan Libi su kama shi, su azabtar da shi, in ya ci sa'a ya shiga Mediterranean, in ya sa a ruwa bai cinye shi bai da isa. Ya yi ta rayuwa cikin kaskanci, sallah ma a ce ba ya yi ba. Sai kuma ya ko haka ba suke yi. Allah kiyaye. To wannan shine aqidar Yahudawa. Sai Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bayan Allah ya ce abin da ya yaudare su shine abin da suka kirkiro ma kansu. Kaga ba aya ba, ba hadisi ba, su suka kirkira abu kuma suka gino a kai, suke rubuwa a kai, suke abin da suka ga dama. Sai Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum, to ya ne al'amarin zai kasancewa idan muka tattara su a wani ini wanda babu shi kokon game da shi, shine inin ranar tashin kiyama. Kaifa haluhum yawmal qiyama, ya halin zai kasance? Ha? Ba ba da amsa ba. Ya ne halin zai kasance? Sai Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma za a cika ma kowace rai abin da ta tara ma kanta na aiki, in ma na ƙwarai in ma na banza. Wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunce su ba. In ka zo da aikin lada ba a zaluntar ka, ba a cewa ba ka yi aikin ba, sannan ba a cewa ladan za a rage, za a cika maka ladan ka. Duk aikin da kai na lada za a ƙirga maka shi, sannan duk ladan za a cika ma ladan, ba a rage ba cikin ladan. Shi kuma aiki na ɓanna ba a zalunce ka ba, wanda baka yi ba, ɓannan da baka yi ba a ce ka yi, sannan ɓannan da kai sakamakon ta kaɗai za a baka, da ita da laihinta za a kama ka, ba a ɗora ma sama da laihin da ka yi ba. Shine wa hum la yuzlamun. To wannan dai yana cikin me? Cikin ayoyi masu tsoratar da mutane cewa da su sani duk abin da suke yi, duk abin da za ka yi ya rage naka. In za ka yi na alheri ka yi, in za ka yi na sharri ka yi, amma me zai biyo baya? Akwai sakamako, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar mai gari ta mace ko. Yana abin da ka yi, faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kowanne zai iske abin da ya aikata. In ka iske alheri, kai ka zo da shi. In ka iske sharri, kai ka kawo kayanka. Saboda wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani wanda zai ɗaukar laifin wani. In ka ga laifi naka ne, kai ka zo da shi. Don haka wannan aya menene ake baka? Akwai alherin da ya wuce irin wannan ayoyi wanda za su ce ma in ka zo da alkhairi za ka samu alkhairi, in ka zo da sharri za ka samu sharri. To yanzu me ya rage naka? In alheri kake so, me za ka yi? In kana so ka iske alheri, sai ka yi alheri, sai ka guji sharri. Eh, kuma wannan shine gata na musulunci, shine za a gaya ma abin da zai tseratar da kai. Shi addinin musulunci shine addinin da za a baka tambaya kuma a baka amsa. A baka amsar nan take. Kamar yanzu kana so ka ce yanzu mun tayi lahira ya zai in samu tsira in shiga aljanna, za ka ce kai aikin ƙwarai ka bar na banza. Za ka gaya mashi nuwar sarkula aka sake maimaita. Ba kamar da gwar ba ne da za ku yi a kalas wanda baka san watan ba sai ka je a maka. Ba a baka ita ka zo gida, sai ka je cikin kalas sai a bugu. In ka sani ka sani, ba ka sani ba.
Amma a musulunci sai a ce ma kaza, wanda ya kaza kaza zai same shi, wanda ya kaza kaza zai same shi, sai a gaya maka ka ka shi. Inda a ce an bar mu cikin duhu, ba a aiko annabi ba, babu Qur'ani, babu hadisi, yanzu an je lahira sai aka ce za a saka wuta, ba ka musu, sai ka ce to akan me? Ha? Shi ne ai Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nas ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko manzanni masu albishir da gargaɗi dan kar mutane su samu hujja in an kama su za a sha wuta, su ce Allah ai da ka aiko manzo da mun yi imani, ce laula arsalta ilaina rasula fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Da sai mutane su ce Allah ai baka turo wani bai gwada mana, don haka mu ba mu san yadda za mu bauta maka, shi yasa muka yi abin da muka yi. Ai da sai a ba da hujja, sai a wuce, sai a ƙyale muku, sai a ƙyale mutane. To mutane Allah bai ƙyale su haka ba, sai da ya kawo musu shiriya, ya ce to wannan shi za ku yi sai aljanna, wannan shi za ku yi, inna hadainahu sabila ne in ma shakiran wa in ma kafura. To wannan ayoyi suna daga cikin su suke ce ba wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, cewa da aikin da kai a nan a lahira za a maka sakamako. Wannan kuma shine shi yake nuna Allah mai hikima ne. Kai yanzu da a kaddara a ce kamar yadda kiristoci suke saurara su a wurin su duk wanda ya yi su ba ina ga wurin su babu ma wuta yalla ko kuma a ce les athées, wanda su a wurin su kawai in an mutu shikenan babu wani abu a fari, na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Su ma kiristoci da suna da wata aƙida, su a wurin su wanda ya imani zai shiga aljanna, wanda bai imani ba kuma baya zuwa wuta, kawai zai koma babu. Wasu kuma sai su ce su kawai rayuwa ta takaito a duniya ne, da an mutu daga duniya shi ke babu wani abu a fare. Duk da haka ne akwai hikima? Babu hikima wani. To zaɓi ke wanda ya zalunci wani har ya mutu, to yaushe ne za a biya shi haƙƙin shi? Kan sai a ce wani ya zo a duniya ya kashe mutane, ya kwashe dukiyarsu, kuma sun mutu kawai shi kenan abin ya zama gabansa. Ai babu hikima. Ko haka ba? Ko a ce wani ya zo shi ya rayu bai da matsalar komi, wani ga nan da ƙyale kullum cikin wahala, kuma a ce kawai shi kenan da an tashi haka zero. Ko kai tunani ka san abu bai kamata ya zama haka. Ai kamar ka ce a duniyance maka ce da wanda ya aikin ƙwarai da wanda ya na banza duka iko zai yi tretan su da la même façon. Da barawo da mai aiki in an kama sai a ce duka a an gode musu sun yi abu zai yi. Ya kamata wanda yake ɓanna a hukunta shi, wanda ya zalunci wasu a ƙwace haƙƙinsu a maida musu. Ko a nan duniya ya kamata a yi wannan. To kuma in ba a yi wannan ba sai a ce a mutu kawai shi kenan haka nan kuma an bashi wanda suka yi sun ci banza. Kaga kamar Allah ya wani abu wanda bai da hikima, shi kuma Allah bai abin da babu hikima a ciki. Don haka akwai Allah ya kawo mu rayu kuma ya nuna mana me yake so na a shari'a mu yi, in mun yi zai ba mu aljanna, in mun kiya wuta. Kun gane ko? To wannan shine gata da Allah ya mahalittunsa, cewa da ya riga ya bayyana musu abin da yake so, wanda yake so ya bi, wanda bai so kuma kar ya bi. Amma in an je za a yi sakamako, ai bai isa ba kuma ya yi, ha? Bai isa ba ya tada tarzoma, ya yi zanga-zanga ko ya yi march, ya yi proteste kamar da yake a nan duniya. Nan ce za a ƙara kuɗin mai wuce ba ku yarda ba, za ku bi titi. In an ga yawan ku ya yawa sai a ce ban ku zo a sasanta. Shi ne Allah babu wannan. Eh, khuduhu fa gullu kawai za a yi. Thumma al-jahima sallu. Ko ba yanda za ka. In ka kuɗin duniya gaba ɗaya ce ba amsa. Ko babu wani wanda zai zo ya nuna ƙarfi ya ce ya kwato ka. Wallahi.
A duniya ne ake wasu abu, Allah yana kyalewa. Saboda shi Allah baya gaggawa. Wai ba nan bai iya kama ka ba tun a nan duniya. Inda Allah ya ga dama da kayan laifi sai ya kama ka. Da hukunta ka tun a nan duniya. Amma Allah mai haƙuri ne. Saboda shi a wurin Allah duniyar ma ta riga ta kare, kai ne ke hayaniya a kan. Eh? A kai ne kake ganin da saura. Amma a wurin Allah duniyar ta riga ta kare. Eh. Sai Allah ya ce ko lokaci ya yi ko ina ne muka tsaya? Yawwa. Daidai wannan gabar za mu tashi, za mu tsaya kenan. Eh, gobe mun zo insha Allah aya ta gaba, qul illahumma malikal mulki kenan ko. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.